Da baya da tsoro.
Sai gwamna.
Aminu Bello mai tafiyar yaƙi mai firgita ƙwaro.
Babban gwamna.
Matawalla ko a cikin giwaye ka zama toro.
Sai gwamna.
Madugu ban tafiya ɗan Bello ka iya horo.
Babban gwamna.
Babban gwamna rumfa shirgi ta fasa taro.
Sai gwamna.
Uban tafiya Allah ya tsare ka datti da shiryayyen gwamna.
Babba babba ne 'yar nuna a yanzu ta nuna babba.
Gode.
Mun yarda da gwamna Dallatu ba irin su ne ba.
Gode.
Taho Matawalle yadda kake ba za su iya ba. Mun gode.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na musamman wanda zai kawo muku irin yadda jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Katsina suka yi gangami wajen bayar da tuta ga 'yan takara na kansiloli wanda za a yi zaɓe nan ba da daɗewa ba. Wannan gangami ya samu shugabancin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a majalisar dokoki ta jihar Katsina, wato Honorable Ali Abu Albaba, da kuma sauran waɗanda suka shiga cikin kwamiti ɗin dukkan su. An yi gangami wanda daga nan kuma aka nemi al'umma da su bayar ma ita wannan jam'iyya ƙuri'a a ranar zaɓe. Sunana Hussaini Bako Malumfashi wanda zan kasance da ku a cikin wannan shiri.
Aminu Bello ƙara shirin yaƙi ka rusa magauta.
Sai gwamna.
Matawalla tauraron ƙarfin gida da makwabta.
Babban gwamna.
Ka ji gwamna mai mulkin tsautar da babu ƙazanta.
Sai gwamna.
Kai mun gani tabbas dan kai ka gyara jihata.
Babban gwamna.
Ba haban mutum kake ba sani sai dai a kwatanta.
Sai gwamna.
Ta tabbata gwamna Dallatu kana da nagarta.
Babban gwamna.
Ina gwanin ku ni ganawa a nan ku zo a kwatanta.
Sai gwamna.
Su ƙara shiri yanda kake ba za su iya ba a mun gane.
Babba babba ne 'yar nuna a yanzu ta nuna babba.
Gode.
Mun yarda da gwamna Dallatu ba irin su ne ba.
Gode.
Taho Matawalle yadda kake ba za su iya ba. Mun gode.
Kwamitin yaƙin neman zaɓen ciyaman da kansiloli na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Katsina ya kewaya mazaɓu guda 12 da ƙaramar hukumar take da su domin ba da tuta ga 'yan takarar kansiloli na jam'iyyar ta APC. Kwamitin ya kuma yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar da su ba da goyon baya ga 'yan takarar kansiloli da ciyamomi, wato su zaɓi jam'iyyar APC a ranar zaɓe. Mazaɓun da aka kewaya sun haɗa da Shinkafi A da Shinkafi B da Gabas 1 da Gabas 2 da Kudu 1 da Kudu 2 da Kudu 3 da Yamma 1 da Yamma 2, sai Arewa A da Arewa B da kuma Kangiwa Ward. Honorable Ali Abu Albaba shine ciyaman kwamiti kuma ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Katsina a majalisar dokoki ta jihar Katsina. A lokacin kewayen ya bayar da tutoci masu ɗauke da tambarin jam'iyyar APC ga 'yan takarar kansiloli, ya kuma yi kira ga al'umma da su zaɓi jam'iyyar ta APC.
To, duba da lokaci da kuma na ga rana ta fara buɗewa ga azumi, ina roƙon a bani dama in tsayu bisa ga jadawalin gabatarwa wanda aka riga aka gabatar. Kamin in ce komi, zan ɗan yi taken jam'iyyarmu da Allah kaɗan, kuma ina roƙon an sa mana. APC! APC!
APC alheri ce, saboda haka duk sanda zai ce APC ku ce alheri. Muna son shi gare mu, muna son shi ga ƙasar mu, muna son shi ga wannan mazaɓa.
APC!
Alheri!
Ku ɗan kauce nan da Allah. Ofisa! APC!
Alheri!
APC! To, alhamdulillahi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi. Kamar yadda jawabai suka gabata, mun zo wannan gari Shinkahibi mai albarka kamar yadda muka saba, kuma ita wannan wuri dama nan ne muka saba zuwa tarurruka irin wannan. Mun zo ne domin mu sake gabatar da ɗanku, ko kuma in ce 'ya'yanku a gare ku, Aminu Ashiru Shinkahibi da kuma ɗan takarar kansila a Isiyaku Tasu Modoji. Mun zo ne nan mu rako su mu kuma gabatar da su, duk da gida ne nan wurin.
Mu kuma ƙara jaddada neman goyon bayan ku a gare mu domin ganin ranar Litinin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, mun hito kwanmu da kwalkwatanmu mun jefa masu ƙuri'a. Kamar yadda ciyaman ya bayani, shugaban ƙaramar hukuma na Katsina Local Government, watan Aminu Ashiru, yana nan zaune gabanku yana ji, kuma ayyukan da zai fara na ofis, in Allah ya so ya yarda, da waɗannan mazaɓu zai fara in Allah ya so ya yarda. Saboda haka sai a shiri aikin da ake gani daidai wanda ƙaramar hukuma za ta iya. Idan ya shiga ofis, sai a zo ga kansila nan, sai ya jagoranta, sai a je a same shi a kai mashi, wanda na san in Allah ya so ya yarda zai yi duk bakin ƙoƙarin shi ya tabbatar da wannan ayyuka an aiwatar da su. Da fatan a 'yan uwa masoya wannan jam'iyya tamu da sauran al'umma baki ɗaya za su hito su ba da goyon baya domin ganin an tabbatar da zaɓen waɗannan bayan Allah, watan Aminu Ashiru Ƙofar Sauri da mataimakin shi Umar Sama'ila da Male da kuma ɗan takarar kansilan mu a Tasu Isiyaku Modoji. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. Kamin ajiye abin magana, za yi amfani da wannan dama in gabatar da tutar takara ga ɗan takarar kansila na wannan mazaɓa in Allah ya so ya yarda. Gaskiya na maganar Alhaji Babangida Shinkafi ban ji guda ba. Yawwa, ya kamata a guda. Yawwa, wannan, yawwa, to alhamdulillah. Wannan shine ɗan takarar kawunsila ɗinmu, ko kuma in ce shine kawunsila ɗinmu in Allah ya so ya yarda, mai jiran gado in Allah ya so ya yarda. Baya buƙatar sai na yi wani dogon bayani a kan shi. Kun san shi, kun san ƙoƙarin shi, kun san jajircewar shi. Mun daɗe muna ta gwagwarmaya da shi, ba yau aka fara ba, kuma na san in Allah ya so ya yarda, da goyon bayan ku da support ɗinku, to za a kai inda ake so. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Wannan shine shugaban ƙaramar hukumar Katsina mai jiran gado in Allah ya so da shi muke sa ran za a zaɓa ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Wannan Yarima Umar Sama'ila da Male shine mataimakin shi, shi muke sa ran in Allah da za a zaɓe su tare. Idan aka zo zaɓe, duk wanda ya ga suna Aminu Ashiru ko kuma alamar jam'iyyar APC ya dangwala, ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan. Saboda haka gurin da muke, an zo ranar zaɓe kowa ya zaɓi, kada ka yi tunanin sai ka ga hoto ko suna, in dai ka ga alamar jam'iyyar mu ta APC, dangwala kawai, haka muke so. To mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya mana jagora.
Shi ma Honorable Salisu Iro Isansi, shi yana ɗaya daga cikin membobin kwamiti, haka kuma shi ɗan majalisar tarayya da ke Abuja. Ya yi kira ga al'umma da su ba wannan jam'iyya ɗimbin goyon baya, su zaɓe ta domin kawo ci gaba da aikace-aikace na alheri a gare su.
Godiya ga Allah, bayanai sun gabata, mun dai san makasudin da ya tara mu wannan wuri, kuma mun ga irin wannan mazaɓa yadda ta fito ta nuna cewa a wannan mazaɓa mun tabbatar da wannan jam'iyya ta APC ita ake. Shugabannin da ke jagorantar wannan mazaɓa a matsayin stakeholders, wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan jam'iyya tana kan nasara a wannan zaɓe da za a yi na ranar 11 ga wata Litinin in Allah ya kai mu, da kuma sauran zaɓuɓɓuka na gaba, insha Allah ta'ala. So muna fatar dukkan bayanan da kun dai ji, bayanin da ainihin shugaban wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe ya yi magana, kun ji kuma ainihin shi shugaba wanda in aka zaɓe shi irin matsayin da kuka tsaya da shi. Mu ma ɗin da muke tare a cikin wannan jam'iyya, kun ga dai irin aikace-aikacen da muka yi ƙoƙari muka zo da su. So za mu ci gaba da haɗuwa tare mu yi ma ainihin al'umma irin abin da take buƙata gwargwadon hali, kuma muna fatar Allah ya sa wannan zaɓe da za ku yi Ya zama cewa ya zama alkhairi ga al'ummar wannan mazaɓa da ƙaramar hukumar mu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Muna fatar yadda aka taru wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya sa idan mun sake haɗuwa nan to godiya muka zo da taya juna murna da bangajiya kan zaɓuɓɓukan da za a gudanar. Allah ya ba mu sa, Allah ya sa a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Shi kuwa shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Katsina, Ibrahim Saulawa, ya bayyana farin cikin shi ga yadda ya ga al'umma sun fito domin nuna goyon baya ga wannan jam'iyya.
Na campaign Alhaji Abu Ali Abu Albaba, ɗan majalisa mai wakilta ƙaramar hukumar Katsina, mai girma ɗan majalisar tarayya Alhaji Salisu Iro Isansi, mai girma SA Market Development, mai girma mai jiran gado chairman na ƙaramar hukumar Alhaji Aminu Ashiru, mai girma Honorable Babakir, kansila mai jiran gado, mai girma Alhaji Isu Barmo, sabon chairman na sabuwar hukumar alhazai ta jihar Katsina, sauran eldoji na Shinkafi A, jama'a assalamu alaikum. To a gurguje, da abin da ya kamata a faɗa an faɗa. Wannan tahiya tamu ta APC mun fara da sa'a da izinin Allah. Mun zo Shinkafi A, mun ga mata nan sun zagaye mu bila adadin, kuma kun san mata dama suna da alkawari na zaɓe. So alhamdulillahi, ina fata matan nan yadda kuka hito illahirinku haka za ku hito ranar zaɓe ku zaɓe APC. Haka ne? Haka ne? To alhamdulillahi. A wannan tawaga tamu, kamar yadda muka zo nan Shinkafi A, daga nan kuma za mu matsa Shinkafi B. So da izinin Allah, kamar yadda Alhaji Babangida ya magana cewa APC alheri ce. So muna fata Allah Ubangiji ya ƙara shige mana gaba, Allah Ubangiji ya ba mu alherin kuma ya sada mu da shi. Ranar zaɓe 11 ga wata, ku hiɗo ƙwanku da kwalkwata ku, ku zo ku zaɓi Babakir a matsayin kansila na Shinkafi A, kuma ku zaɓi Alhaji Aminu Ashiru a matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma. Allah ya shige mana gaba. Assalamu alaikum.
Shi kuwa ɗan takarar ciyaman, wato Honorable Aminu Ashiru Ƙofar Sauri, ya bayyana farin cikin shi ga yadda ya ga ɗimbin goyon baya ga al'umma, ya kuma tabbatar ma al'umma cewa insha Allahu za su yi abin da ya kamata.
Sai dan majalisar mu na tarayya Honorable Iro Isansi, sai kuma SA Market Development Alhaji Abubakar Yusuf, shugaban jam'iyya ES na Sema Honorable Babangida na samu, sai shugaban hukumar alhazai Alhaji Yusuf Barmo, da Super Elder na wannan yanki na wannan mazaɓa Alhaji Abdulaziz, da dukkan dai sauran waɗanda suke cikin wannan tawaga, assalamu alaikum. Alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki a gare ni da na zo wannan mazaɓai. To amma ina so al'umma su sani waɗanda ke nan wurin, ana kira na Aminu Ashiru Ƙofar Sauri. To amma Aminu Ashirin na Shinkafi ne.
Gaskiya ne.
Na Shinkafi ne.
Gaskiya ne.
Sunan kawai Ƙofar Sauri ke liƙe ga Aminu Ashirin, amma rayuwar ta Aminu Ashiru a Shinkafi take. Walla Umar Lina na cewa ban da runto, ba runto bane ba, ita ma za ta yi min runto ne, amma ni nan nan ne. Saboda haka ni ba wani abin da zan ce a nan garin Shinkafi. Shinkafi gidana ne, Shinkafi 'yan uwana ne, Shinkafi dangina ne, Shinkafi kuma nan ne tsatso na, dan kakana kabarin shi na nan cikin gonanmu. Saboda haka a nan nike rayuwa dai ta kai ni Ƙofar Sauri. Ni kullum in na zauna da 'yan Shinkafi, abinda nake gaya maku, Allah saka maku da alkhairi, irin baici wanda kuka nuna mani. Na sha fitowa harkokin siyasa, Shinkafi bata taɓa kware man baya ba. Yanzu ma ina da tabbaci cewa Shinkafi za ta yi ma abin da ta saba yi mani. Wannan abu tsakanina da ku ba siyasa ba ce ba, zumunci ne. Kullum ina jaddada wannan. Na yi taro da ku ya fi 10, ya fi 20. Ban taɓa nuna muku cewa na zo da huskar siyasa ba, sai dai da huskar zumunci. To ɗan uwanku ne ya fito, ɗanku ne ya fito. In Allah ya so ya yarda, in an zaɓe ni matsayin chairman, to an zaɓi chairman ne na Shinkafi insha Allah. Ba zan tsawaita ba dan na sha tarurruka da ku, kun san ni, kun san manufata.
Kuma kun san ƙuduri na da nake da shi a Shinkafi, ban taɓa ɓoye muku ba. To har yanzu ina nan bisa wannan alƙawarin, in Allah ya kai ni ga wannan damar, bi izin Allah ta'ala za a ga canji a Shinkafi insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya taimaka mana.
To jama'a, kun dai ga yanda wannan gangami ya kasance. Saura da me sai mu ce Ubangiji Allah ya sa wannan zaɓe a yi shi lafiya, a gama shi lafiya, kuma Allah ya sa waɗanda za a zaɓa su zama alheri ga al'umma wannan ƙaramar hukuma da ma jiha baki ɗaya. Duka duka a nan za mu iya dakatawa saboda lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Husaini Bako Malumfashi da na kasance da ku nike cewa bisalam.
Madugun uban tafiya Matawalle gagar gasa.
Mun gode.
Bakin dutse kowai karo sai ya fasa kansa.
Babban gwamna.
Ka tafi da mai kwana aiki taho mai matasa.
Sai gwamna.
Ka tabbata gwamna Dallatu ne gagar gasa.
Mun gode.
Faɗa da Fulani ya ƙare da su da manoma sai tarihi.
Babba babba ne yar nuna a yanzu ta nuna babba.
Mun gode.
Mun yarda da gwamna Dallatu ba irin su ne ba.
Mun gode.
Taho Matawalle yadda kake ba za su iya ba. Mun gode.
Almaluku Allah mai mulkin da bai karewa.
Mun